Shakka daga cikin fifiko da Allah ya baiwa ɗan adam akan sauran halittu shine fifiko na hankali. Shi yasa zaka ga a cikin Alƙur'ani lafazin hankali da kalmomin da ke da alaƙa da shi sun maimaita Alƙur'ani fiye da wuri 70. Wannan na nuni zuwa ga muhimmantar da wannan al'amari na hankali da kira zuwa ga ɗan adam akan cewa ya natsu, ya yi tunani, ya dubi kansa, ya dubi duniya, ya dubi halittun Allah don ya gane cewa lallai akwai Allah mahalicci. Allah subhanahu wataala a cikin ayoyi daban-daban yayi wa ɗan adam wannan umarni. A taƙaice, daga cikin dalilai akan girman al'amarin hankali a cikin shari'a musulunci, akwai yadda aka sanya hankali ɗaya daga cikin abubuwa guda biyar wanda wajibi ne akan duk wani shugaba ya kiyaye wa al'ummar shi waɗannan abubuwa. Daga cikin waɗannan abubuwa akwai kiyaye hankalinsu ta fuskar hana shaye-shaye, hana shan giya, hana yaɗa aƙidu munana waɗanda za su rikita hankulan ɗan adam, da kuma tanajin wato hukunce-hukunce wanda shari'a ta shar'anta ga wanda ya sha giya ko duk wani abu da yake maye, domin kawar da wannan fitina tsakanin 'yan adam. Har ila yau, Allah subhanahu wataala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin nasoshi na Alƙur'ani da sunna masu yawa sun umarci mutane da su bi hujja, da su guje wa jahilci, su guje wa san zuciya, su guje wa girman kai, su guje wa ƙabilanci, su guje wa makahon bibiyan wani, su guje wa amfani da labarai na ƙarya da bokanci da sihiri da rufa'ido da duk wani abu wanda zai iya jawo hankalin ɗan adam, ko dai a mishi wasa da hankali, ko a raina hankalinsa, ko a cutar da hankalinsa, ko a yi wurgi da aikin da ya kamata hankali. Da aka hana duk wani abu da zai ja zuwa ga cutarwa ko damfara ko bokanci ko aiki da jahilci ko aiki da son zuciya da duk wani abu wanda yake karo da hankali. Saboda shi ɗan adam mutum mai hankali, amma idan ya riga ya fahimci wani abu bisa kuskure, zai iya riko da shi har ya halaka. Shi yasa kaga su Abu Jahal da sauran mutanen Makka ba wai mahaukata ba ne, masu hankali ne. Hasali a cikinsu akwai wanda ake takama da su a kaifin basira da zurfin tunani, amma da suka yi riko da wani mummunan tunani, sai hankalinsu bai amfane su ba. Da haka suka kafirce wa Allah, suka kafirce wa saƙon da Allah ya koma manzon shi sallallahu alaihi wasallam, suka kuma dinga amfani da hankalinsu wajen kafa hujjoji don kare wannan bata da suke a kai. Alal misali, sukan ce, suna amfani da hankalinsu su ce, me ya hana aiko wa da kowa ne? Wato suna challenging ɗin Allah ta hanyar amfani da hankalinsu, cewa su a hankalinsu suna ganin inda wani aka aiko to da ya fi dacewa. Haka nan suka ce, in dai wannan manzon na gaskiya ne, don me yasa ake ganin shi yana yawo a cikin mutane, yana cin abinci, yana shiga kasuwa ya ci da kowa yake? Inda gaskiya ne annabta shi, bai kamata yana irin wannan. Kaga wannan ma aiki ne da hankali wanda yake gurɓatacce wajen ƙoƙarin wato kawo tangarɗa ga saƙon Allah subhanahu wataala. Irin wannan da a cikin Alƙur'ani da uwa masu albarka suna da yawa. Wannan mummunan hankalin irin na sa Abu Jahal shi ya katange su daga imani da Allah subhanahu wataala, shi ya katange su daga karɓar saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah yake cewa da su, yake ba da labari game da su cewa duk sanda aka ce musu ku zo ku bi abin da Allah ya saukar, sai su ce a'a, mu dai za mu bi abin da muka samu iyayenmu ne a kai. Allah ya ce ba su san cewa iyayen nan nasu ba su da lafiyayyen hankali ba, ko ba sa kan shirya ba. Haka nan Alƙur'ani mai girma ya kirayi mutane zuwa ga su tunani, su yi amfani da hankalinsu su tsaya su kalli halittun Allah da ababen da Allah ya kera waɗanda ke nuni zuwa ga cewa Allah shi ɗaya ne, wanda ke nuni zuwa ga girman al'amarin Allah da ƙudurarsa. Kamar faɗin Allah da yake cewa ku zo ku kalli abin da Allah ya halitta cikin sammai da ƙasa. Sai Allah ya ce amma fa duk waɗannan alamomi da wannan jan kunne baya amfani ga mutanen da ba su da imani, kamar yadda yake cikin suratu Yunus. Haka nan a cikin suratul Baqara Allah yake cewa lallai a cikin halittar sama da halittar ƙasa da canzawar dare da wuni da cikin wato sararin samaniya da abin da ke gudana a cikin kogi na jiragen ruwa da abubuwan da suke mutane amfani a cikin teku da abin da Allah ya saukar na sama daga sama na ruwa wanda Allah yake raya ƙasa da shi bayan ta mutu, da yadda Allah ya jajjefa dabbobi yau ba bauta Allah ba.
Ta ce, "To shikenan ya manzon Allah, duk da ina son in zauna kusa da kai, in yi maka fira, in zauna kusa da mijina, to amma na fi son abin da nake so." Ta ce sai ya tashi ya yi alula, ya kama sallah, bai gushe ba yana sallah har ya dinga kuka sai da ya jika fuskar shi. Ya ci gaba da kuka har sai da ya jika gemunsa da kuka. Ta ce ya ci gaba da yin kuka har sai da hawayen shi ya fara zuba a ƙasa. A cikin hadisin a ƙarshe, bayan da Bilal ya zo ya ce mashi.